Me limitation na aikin kwamitin ku na anti-thuggery din?
To, akwai
Da me kuke yi, ni abba ku yi?
Wato scope na da faɗi, don in aka ce maka negativity, to laihi babu iyaka, ba ta da iyaka. Kowace irin laihi muna iya kama ka. Bari in baka misali yanzu. Akwai 'yan siyasa da suke jingine da gwamnati, kuma su sun san ba su yin gwamnati, kuma suna cin unhwanin gwamnati.
Amma suna hulɗa da
Kuma suna hulɗa da gwamnati, kuma suna ko ba su hulɗa da ita, ko suna mata wannan, suna mata zagon ƙasa. Ka gane? So in muka gano kana wa gwamnati zagon ƙasa, laifi ne. Ka ci amanar gwamnati, ka ci amanar jihar Zamfara, ka ci amanar al'ummar jihar Zamfara, ka ci amanar trust ɗin da dokar da aka baka ta kundin tsarin mulki na Najeriya. Muna iya kama ka da wannan laifi. So muddin muka ga, to in baka yi, ai in za ka yi yaƙi, in baka san wane ne enemy ka ba, baka gama sanin wasu wane ne enemy ka ba, to baka iya yaƙin.
To wayanda gwamnati ka ba da abu a raba su ƙibawa ya ci sun shigo ciki?
Ƙwarai kuwa sun shigo ciki. Bai yiwuwa gwamnati ta baka amana, ta baka miliyan 10 ko miliyan 5, ka je local government, ka je ka wani ma saboda keta ma wallahi miliyan 4 zai soke, ya kawo miliyan 1 ya ce gashi. So in ka riƙe wannan kuɗi, za mu anshi wannan. In muka tabbatar da cewa ai ma wannan ba ka son ci gaban al'ummar ka, za mu toshe ka, mu kama ka, mai arresting ɗinka. Ko kai duk girman ka, wallahi za mu yi arresting ɗinka.
Ko kwamishina ne?
A to ai aka ce ko ma waye ne, in ka ci amanar gwamnati, a dole doka ta hau kanka. Ka bar kawo mai wai kwamishina.
A wani misali, ai shi ne
To ai shi ne kwamishina ne, ma da ne.
A'a, A sha.
na ce shi ne kwamishina. La, ba shi ne Ba shi ne
fik mukami. To wane ne fik? A ko sakataren gwamnati kwamishina ne, don vote guda gare. Sai council secretary kawai. A vote guda gare kamar kwamishina.
Suna da vote da yawa, don akwai al'ummomi ka kamar ni nan, Allah ɗaya ya san irin ƙuri'un da zan iya ba mai girma.
Na yarda da wannan, ina magana da vote
Gwamnati vote guda. Ina gaya maka cewa da zarar mun kana cin amanar gwamnati kuma baka sani ba, muna son mu roƙi wannan alfarma kan mai girma gwamna ya ba wa jami'an mu dama mu zama part of agent na polling unit, saboda mu ga irin rawan da manyan-manyan 'yan siyasa waɗanda sun daɗe cikin gwamnati suna cin kayan gwamnati, mu ga irin rawar da za su taka mu gwamnati. In muka lura kuma suna gwamnati zagon ƙasa, wallahi ba za su je ko ina ba. We put them to order, we bring them to order.
Kuma in za a ba su mukamai, za ku ba da recommendation na hana?
Kwarai kuwa, saboda mu mun san role ɗin da suka play, saboda jami'an mu suna nan polling unit, za mu san su ya suka yi zaɓe, ya suka yi wannan da sauransu. Kowane gari muna da members, muna da akwai abin da ake ce ma anti-thuggery marshals. ATM za a gan shi ma wani lokaci tambari, ko kuma in ka ga baje ATM, ATM ne kawai, ATM ne na anti marshal, na anti-thuggery marshal, na anti-thuggery Eh?
Nasu. Kuilancin nasu.
Mun yi launching ɗin kuma unit.
na isko
Na isko su, akwai su ko'ina. Za mu yi widening na abubuwan. Da yake gaya maka kuma, wallahi in muka ganka da bindiga, kana ganin kai thuggery ne, wallahi halbi ka za mu.
Ko da yana license?
Ko da yana da license. Don in ka shiga, in muka ganka wurin campaign, ai license ba a ce ka dinga yawo da ita ba. In muka ganka cikin campaign da bindiga, to an banning. Ai za mu zo mu faɗi cikin riot act ɗinmu, za mu yi banning ɗin wasu abubuwa da ba mu son shi a public domain.
So wurin campaign baka isa ka don kana dan turere ka ɗobi
Ka ɗauki bindiga ba kana wani waye tuwa tuwa, wallahi baka aje kamar halbi ka za mu.
Eh?
Wallahi tallahi, ko wuka muka ganka da shi, kuma ba wai jam'iyyar kai, hatta masu zuwa sakatariya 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 suna hana mutane aiki. Wasu 'yan siyasa, wasu a political appointees ba su zuwa office Saboda yan toye.
saboda yan turere.
So kai da kake ganin kamar adawa ake so a yi ma, mun riga mun samu musu solution. Masu kasuwanci a hankali, za mu duba masu hankali cikin su waɗanda suke taimaka mana, a ba su jari su, kuma mu monitoring jari su. Ko banki ne, za mu je mu yi magana da banki su ba su jari.
So yanzu kana son ka ce muna idan Allah ya kaddara aka fara 12 ga wata ta aka yi launching campaign na gwamnoni, kana ba al'ummar Zamfara tabbaci za a je campaign ba sanda ba bindiga?
Insha Allah.
Ko wata
Ko wata, ai in muka ce banning ne, banning.
To ya kamata ka karanta Wangara.
Insha Allah za mu karanta rayuwa.
To tambaya ta ta ƙarshe shine, mutane fa suna ƙalubalantar ƙudurin da Yusuf Kano na gabatar gaban majalisa na neman a tada hedkwatar jam'iyyar PDP bakin ma'aikatar kuɗi. A kuma ana ganin cewa fa a kuna hoson koyo takala ne.
Ku da an ka ce ku da adda jam'iyya kun kai kwamitin togari, yanzu kuma kuna magana a tada gundarin hedikwatar jam'iyya ta adawa, kana ganin ko za su yadda ko ba ku tokale su ba?
To ai kaga wannan hurumi ne na 'yan majalisa.
A ƙuduri ne.
Kuma ƙuduri, kuma magana ce ta 'yan majalisa.
To.
So mu namu, da zarar 'yan majalisa sun Sun aminta, kuma a doka ta bayar ta tashi.
Sun aminta. Da sun ba da resolution.
Da sun ba da resolution.
Me za su yi to?
Ai su ma ai ba za su ki ba, tunda mu mun tabbatar da maybe za a ba su reason. Kaga dai yanzu misali inda suke akwai Ministry of Finance ne, ana ta'amali da kuɗi, ana shiga ana fita. In ka zo gefen su akwai makarantar mata shi gab da makotansu, ana mata ne ƙanana suna baro gida su zo Ga School of Nursing ɗayan gehe, kuma yanzu siyasa za a gehe, ga ma'aikatan gona gehe, kuma yanzu za a shiga harkar siyasa gadan-gadan.
School of Nursing ɗayan gehe.
Kuma a kowane lokaci za ka ga 'yan yaran su, 'yan taurin su na 'yan barkar su ana kullum wani zuwa ga to kaga in su majalisu sun ga akwai haɗari ga zaman su wurin nan, kuma doka ta ba da dama, aka ga ba su tashi ba.
Yanzu Muƙaddara majalisa ta yi ƙuduri kuma aka aike musu, sai sun ka ce ai siyasa ce, sam ba zai yiwu ba, to sai me zai faru?
Ba su ce eh. To kai sai ka ba kanka ai.
A ban
sai mutum ya zama rebel.
A ba
ya zama rebel, tawaye, kaga ya zama ɗan tawaye kenan.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder